الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم، ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan maraice na Lahadi 14 ga watan Rajab a shekara ta 1444 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan 2 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan anguwa mai albarka, anguwar Rogo, wanda wannan anguwa ta Rogo ta tuna min da anguwar Rogo kuma dai a cikin jihar Filato, garin Jos. Wanda wannan yana daga cikin abin da ya kamata a ce mu matasa, kuma musamman mu mutanen arewacin Najeriya, mu ansa ƙalubale da ake yi mana na cewa mu ci ma zaune ne, wanda wannan yana nuna abin da ake gaya mana ƙarya ne, ba haka ba ne. Domin hatta za ka ji cikin sunayen unguwanninmu akwai sunayen sana'o'i da kuma sunayen abinci, wanda wannan in an bi tarihi yana nuna iyayenmu sun yi fice da waɗannan sana'o'in, kuma sun yi fice da sana'ar noma na duke tsohon ciniki, kowa ya zo duniya kai ya tarar. Gama a cikin birnin Shehu, hedkwatar gudanar da mulki ta daula Uthmaniyya, wanda ba dan Shehu ba, kamar yadda na faɗa a karatunmu na shekaran jiya, to da sai in ce ni tun da daga Kano nake na zo wajen yarana. To amma inda Shehu, to kowa shi shehun babba ne, kuma dukkan wanda ya raɓe shi yana samun girma. Masu karin magana suka ce inda annabi yake nan ne Madina. Kuma ba dan alfarmar kananci ba, to da na zaɓi in zamo basakkwace dan nima in kusanci Shehu.
Iyo wallah.
To amma dai laulal hijra la kuntum ra'an min al ansar. Da farko muna addu'ar alkhairi da fatan Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka cikin wannan auratayya ta Malama Hafsa Aliyu Umar, wanda a sanadiyar wannan auratayya ne Allah maɗaukakin sarki ya kaddara mana zuwa wannan gari, kuma har muke gudanar da waɗannan wa'azuzzuka a cikin waɗannan kwanaki. Muna fatan wannan uba na amarya, wato Alhaji Aliyu Umar, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yalwar arziki da albarka.
Amin.
Allah Maɗaukakin sarki ya albarkaci zuriyarsa, ya albarkaci dukiyarsa.
Amin.
Kamar yadda muka ji babanmu Sheikh Abubakar Giro Argungu a karatunmu na shekaran jiya yana gaya mana tarihi na alkhairi wanda wannan bawan Allah ya gado cikin hidimar addini da arziki. To Allah Maɗaukakin sarki ya sa shi ma bayansa tafi gabansa.
Amin.
Ya uwa masu albarka, duk abin da ya kamata malamai su gaya mana sun gaya mana. An yi mana wa'azuzzuka, an taɓa mana ɓangaren aƙida, an taɓa mana ɓangaren biyayya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an shigo babin mu'amala, an yi mana magana akan haƙoƙinmu ijunanmu, wanda shine wa'azi na ƙarshe wanda ɗan uwa Malam Kakisu Ibrahim Abubakar Ramadan ya yi mana. Abin da nake so in ja hankalinmu a kai shine mahimmancin 'yan uwantaka a musulunci, wanda ba don wannan alaƙa ta 'yan uwantakar musulunci ba, da nan ba za ka same ni a Sokoto ba, ka samu Malam Uthman daga Kebbi, ka samu wane daga Jos, wane daga Zaria, wane daga ina, duk mun zo mun haɗu. Dukkanin wannan haɗuwa ta haɗu ne ƙarƙashin igiyar addinin musulunci, ƙarƙashin kalmar shahada da kira na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan yana daga cikin gagarumin ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa wannan al'umma. Ubangiji madaukakin sarki yana tunatar da mu haka cikin ayat surata Ali Imran, ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Na'am.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Allah madaukakin sarki ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Ma'ana ana kira kira irin na cikin gida, za a yi faɗa faɗa irin na cikin gida, domin duk inda ka ji an ce ya ayyuhal ladzina amanu, to keɓancaccen kira ne, nida'un ne khasun, saɓanin irin ya ayyuhan nasu. Da haka shi yasa Abdullahi dan Mas'ud ya ba mu ka'ida ga mammiya, Allah ya ji kansa da rahama ya ƙara yadda a gare shi, yace duk lokacin da ka ji an ce ya ayyuhal ladzina amanu, to ko tafiya kake ka ja ka tsaya. Fa innaha imma khairun tu'maru bihi wa imma sharrun tunha an. Duk inda ya ayyuhal ladzina amanu ta zo a Qur'ani, bayan ta umarni ne na alkhairi dan a aiwatar, ko hani ne na sharri dan a bari. To a nan Ubangiji madaukakin sarki bayan ya ce da mu ya ayyuhal ladzina amanu, sai ce ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa. Cewa ya ayyuhal ladzina amanu kuma cewa ittaqullah, wani zai iya ɗauka kamar an yi tufka an ware. Ya za a yi mutum ya zama mumini kuma babu tsoron Allah? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To da haka sai malamai suka ce ba tufka da warwara ba ce, irin abin nan da ake cewa ne min babi takmilil kamil la min babi tahsilil hasil. Ma'ana abin da muke cewa mai kyau ya ƙara da wanka. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku sani me yasa kuka zama muminai: tsoron Allah. To ku ci gaba da yinsa. Kuma shi tsoron Allah ba wanda ya fi ƙarfin a yi masa wa'azi da ya ji tsoron Allah, babu shi a duniya. Domin farkon ayat suratul Ahzab ya tabbatar da haka. In akwai wanda ya fi ƙarfin a ce da shi ji tsoron Allah, to da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma tare da haka Allah yana ce da shi ka ji tsoron Allah, ba wai dan baya ji ba, sai dan ya ƙara ji. Abin nufi, ya kai wannan annabi, Wanda tsoron Allah ne ya kai ka matsayin da kake a kai, to kar ka manta da asalinka, ka ci gaba da riko da asalinka. To sannan me ake nufi da tsoron Allah? Malamai sun yi bayani, sahabbai sun yi fassara. Sahabbai sun yi fassara akan me ake nufi da tsoron Allah. Hadisin Ubayyu dan Ka'ab da tattaunawarsa tsakaninsa da Umar dan Khattab yana fito mana da ma'anar menene tsoron Allah. To haka nan asar na Sayyidina Ali yana yin bayani akan menene tsoron Allah. Malaman lugar Larabci suka ce asalin kalmar attaqwa bi ma'ana ittikhadhil wiqaya, shine riƙar garkuwa da tsari da shamaki, wanda wannan yana yiwuwa ne ga Allah subhanahu wa ta'ala bimtisalil awamir wajtinabin nawahi, ta hanyar bin umarni da kuma gujewa hane-hane. Duk abin da Allah ya ce ka yi, in ka yi, to shine ka ji tsoron Allah. Duk abin da Allah ya ce ka bari, in ka bari, shine ka ji tsoron Allah. Saboda mahimmancin tsoron Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da zai yi huɗuba sai ya karanto ayoyin tsoron Allah guda uku don ya tuna wa mutane da kuma mahimmancinsa, domin ƙololuwar ribar rayuwa a duniya shine tsoron Allah. Da shine Allah yake karɓa, da shine Allah maɗaukakin sarki yake albarka, da shine Allah yake kankare zunubai, da shine Allah maɗaukakin sarki yake fitarwa da mutum wani haske wanda zai iya tantancewa tsakanin daidai da abin da ba daidai ba, na daidai don ya aikata, wanda kuma ba daidai ba don ya guje masa. Allah subhanahu wata'ala duk yayi bayani game da wannan a cikin ayoyi mabambanta, saboda lokaci ba sai mun karanto su ba. To amma tare da cewa Allah ya ce a ji tsoronsa, kuma sai maimaita ya ce haƙƙa tuqatihi, matuƙar jin tsoronsa. Wanda matuƙar jin tsoronsa yana nufin a yi 100%. To shi ga ɗan adam ba zai iya bin Allah 100% ba. Allah bai yi masa wannan ikon ba da wannan damar, saboda wasu abubuwa da Allah ya sanya a cikin halittarsa, kamar rauni, kamar gajiyawa, kamar mantuwa, kamar ƙosawa, da uwa uba gaba ɗaya dai ajizanci na ɗan adantaka. To shi yasa lokacin da wannan ayar ta sauka, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam hankalinsu ya tashi. Suka zo suka ce, wa ya zami mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa? Ai abu ne wanda yake mai wahala. To sai wata ayar ta sauka tana sauƙaƙa musu umarni. Allah ya ce:
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
To sai Allah ya sauƙaƙa waccan ayar ta farko da wannan ta biyu, ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikonku. To kuma iko kowa da irin nasa. Ikon da nake da shi ta yi ba shi alaramma ke da shi ba, ikon da alaramma yake da shi ta yi ba shi dan agaji yake da shi ba. Kowa da irin ikon da Allah ya bashi, kowa da irin damar da Allah ya hore masa. To da haka Allah ya bautar da mu da mi komai gwargwadon iko, bisa ga ka'idar la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. To sannan bayan wannan umarni na tsoron Allah wanda shine jigo, shine asali, sai kuma ga wani hani ya zo. Kaga kenan ita wannan ayar ta haɗa biyu, ta haɗa umarni da hani bayan kira zuwa ga imani ko kira na imani. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku yarda ku mutu sai kuna musulmi. Ma'ana ita mutuwa dole ce, amma kuma kowa yana da damar ya shirya mata, ya kintsa mata, tare da cewa baka san lokacinta ba, amma kowane lokaci ka zama cikin shirinta, don kowane lokaci za ta iya zuwan maka. Babu wani shiri da ake wa mutuwa sama da tanadin imani, tanadin musulunci, da waɗannan rukunai nasa guda biyar wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Jibril: an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-sala wa tu'tiya az-zaka wa tasuma ramadan wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Duk mutumin da ya tanadi wannan to ya shirya wa mutuwa. Kowane lokaci ta zo masa bai yi asara ba. Amma duk wani abu da ka san kana da shi, in dai baka da wannan, to in mutuwa ta zo maka kayi asara, kuma kana cikin tashin hankali, kana cikin fargaba. Ubangiji maɗaukakin sarki ya sake wani umarnin karo na biyu, sai ce wa'tasimu bi hablillahi jami'an, ku yi riko da igiyar Allah baki ɗaya. Ma'ana dukkaninku, tare da bambancin garuruwanku da launin fatarku da yarurrukanku da sassan da kuka fito na duniya, amma duk ku taru Ku yi riko da igiyar Allah. Wala tafarraqu, kada ku rabu. Mecece igiyar Allah? Malamai sun yi saɓani, irin nau'in saɓanin da ake kira da ikhtilafu tanawwu, saɓani na nau'anta salon zance.
Amplifier ku dawo da ita nan ba. Gaba ɗaya.
Saɓani irin na nau'anta salon zance shine wasu malaman suka ce abin da ake nufi da hablullahi shine addinin Musulunci. Da haka suka ce kenan kamar an ƙarfafi aya ta biyu ne da aya ta farko, aya ta biyu da aya ta farko, ko an ƙarfafi aya ta farko da aya ta biyu, domin an ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, sannan wa atasimu. Kaga kenan ana nufin ku yi musulunci dai, ku yi musulunci dai. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da wannan ana nufin a yi riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin idan an yi riko da musulunci to kuma babu abin da zai nuna maka yadda musuluncin yake da saƙonsa da ayyukansa sai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malaman suka ce a kalmar shahada ita ce hablullahi. Shi yasa Imamu Shatibi a cikin Shatibiyya ya ce wa ba'du fa hablullahi fina kitabuhu fajahid bihi hibalal ida mutahabbila. Bayan muqaddima da shimfiɗa ya ce to akwai malaman da suke ganin hablullahi a wajen mu musulmi da Ƙur'ani ya ce mai riko da shi kitabuhu shine kitabullahi. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tafarraqu, kada ku rabu. Wannan rabuwar babu wata musiba da Allah subhanahu wa ta'ala yake jarraba al'umma sama da wannan musiba ta rabuwar kai, ko dai da sunan ƙabilanci, ko kuma da sunan launin fata, ko da sunan dukkanin wani abin da za a faɗa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ja mana kunne, in dai haɗuwar kai ta zamo ni'ima mafi girma, domin bayan Allah ya ce wala tafarraqu sai ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum. Ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku lokacin kuna maƙiyan juna, abokan gaban juna, kawukan ku a rarrabe, sai zo ya haɗa kanku. Kenan rabuwar azaba ce, haɗuwar kuma rahama ce. Babu rahama da ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki yawa annabi bayan saƙon musulunci sama da haɗa masa kan al'umma da ya yi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wannan ayar Suratul Anfal, huwallazi ayyadaka.
والذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Allah yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin manyan ni'imomin da ya masa, sai ce huwallazi ayyadaka bi nasrihi, Allah shine wanda ya karfafe ka da taimakonsa, wa bil mu'minina, kuma ya karfafe ka da muminai, ma'ana da goyon bayansu, wa allafa baina qulubihim, ya haɗa tsakanin zukatansu. Sai Allah ya ce law anfaqta ma fil ardi jami'an, da zaka kashe dukiyar duk duniya baki ɗaya, ma allafta baina qulubihim, ba za ka iya haɗa kansu ba, domin ita rabuwar kai da baraka cikin al'umma dukiya ba ta iya ɗinke ta. Menene yake iya ɗinke ta? Shine imani. Da haka shi yasa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya turo annabi, mutane suna rarrabe, ana yaƙi, ana ƙin juna, ana gaba da juna. Abin da Allah ya turo shi da shi ya haɗa kan mutane da shi shine wannan addini na musulunci. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce inda da kuɗi muka aiko ka kake raba musu, to ba za su haɗa kai ba. Amma aƙida da tauhidi shi ke haɗa kan mutane. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana wannan cikin darussa da yawa da ya koyar da mu na addini. Allah subhanahu wata'ala shi kansa ya zama shi kaɗai ne, kuma ya wajabta mana mu kaɗaita shi, mu yi masa bauta shi kaɗai, kada mu haɗa shi da kowa. Wannan kaɗai ya isa ya nuna mana al'umma ana buƙatar ta haɗa kai. Allah ya turo mana annabin ƙarshen zamani wanda mu al'ummarsa ce, kuma ya haɗa duk duniya ya ce ta masa biyayya. Wannan ma yana nuna haɗin kai. Allah ya turo mana littafi ƙwaya ɗaya shine Alƙur'ani, ya sanya mana alƙibla ƙwaya ɗaya ita ce Ka'aba, ya umarce mu da yin salloli na jam'i. Allah subhanahu wa ta'ala ya yaƙi dukkanin wata mummunar ɗabi'a ta jahiliya, ta raba kai, ta ƙabilanci, ta 'yan garanci.
Ba don komai ba sai don al'umman nan ta samu ɗaukaka, ta samu zaman lafiya. Kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ta nuna mana ayoyin Alkur'ani na daga cikin abin da ya lalata Yahudu da daula mai albarka. Shin da yawa daga cikin mutanen wannan gari mai albarka, wanda in Shehu yana da sahabbai, to muhajiruna cikin sahabbansa na kusa-kusa, as-sabiquna al-awwaluna, za su zama su ne mutanen Sokoto. Kuma haka ne. To amma ko kun san cewa makiyanmu sun samu a gaba wajen su rusa wannan abu da Shehu ya zo da shi? Musamman matasa waɗanda ku ne kuke bibiyar social media, kun san wata da'awa ta bambanta tsakanin Hausawa da Fulani da zagin da'awar Shehu da cewa da'awa ce ta ƙabilanci. Shin wane shiri kuke da shi na amsawa irin wannan da'awa? Sau da dama a wannan ƙasa tamu abubuwa suna farawa ne da wasa su zama da gaske. Wannan wani shiri ne da maƙiyanmu suka shirya mana bayan fitinar Boko Haram ba ta yi nasara a kanmu ba. An zo an fatattaka mu da maganar kidnapping, har yanzu maƙiyanmu ba su haƙura ba. To kuma yanzu ga wata fitina da suke so su kunna mana, wanda dukkanin masu hankali da hangen nesa sun sani in wannan fitinar ta kunnu, to wallahi duk bala'in da aka yi a baya zai zama wasa ne. Duk lokacin da ka ce za ka raba tsakanin al'ummar musulmi da da'awar ƙabilanci, to in dai wannan da'awa ta samu karɓuwa, to ɓarnar da za ta yi a cikin al'umma ta fi dukkan wata ɓarna da ake tsammani. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Yahudawa suke so su rusa masa mutane, wanda wannan ayar da muka yi tafsirin ta a gurguje a taƙaice, sababin saukarta shine wata rana sahabban Annabi Ausu da Khazraj suna zaune a ƙofar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su a tarihi sun yi shekara 75 ko 350 kamar yadda wasu malaman tarihi suka faɗa, suna yaƙi da junansu. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya haɗa masa kansu. To wannan ya bakanta wa Yahudawa rai, saboda in dai kan al'umma ya haɗu sun san ba za su iya komai a cikinta ba. Bahaushe ma ya ce sai bango ya tsage kadangare yake samun wajen shiga. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da taimakon Allah ya haɗa kan waɗannan mutane. Yahudawan Madina sai hankalinsu ya tashi, suka ce in dai mutanen nan kansu ya haɗu, to ba za mu samu nasara akan abin da muke so ba. Da haka sai suka je suka samo wani mawaƙi na jahiliya, ya zo yana yin waƙoƙin jahiliya, waƙoƙin da suke kunna wutar gaba da ƙiyayya. Yana yin waƙoƙin kamar da wasa da wasa, amma a cikin waƙoƙin akwai zagin wa'ancan da nuna wa'ancan ba daidai suke da wa'ancan ba, wa'ancan sun fi wa'ancan da sauransu. Ana cikin haka kuwa sai tsimi ya fara motsawa, suka tashi suka fara ɗaukar makami. Waɗannan suna yalal muhajirina, waɗannan suna yalal ansar, yalal aus, yalal Khazraj. Ana tsaka da haka manzo Allah ya jiyo ya fito, ya ce da uha fa innaha muntina, ku daina wannan da'awa tana ɗoyi. A jahiliyatun wa ana baina azhurikum, yanzu da'awar maguzanci bayan gani a cikin ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya take wannan da'awa, ya kashe wannan wuta, al'umma ta sake komawa ta ɗinke waje ɗaya. A yau babu wani Bahaushe da babu jinin Bafulatani a jikinsa, babu wani Bafulatani da babu jinin Bahaushe a jikinsa. Da haka a Bahaushe da Bafulatani hanta ce da jini, ba a raba su. Uwa uba abin da ya fi wannan haɗa su shine addinin Musulunci, da ɓangaren da suka fito ɓangare ne da Allah ya albarkace shi da wannan da'awa, shine ya haifar da haɗuwarsu da ƙullewarsu, wanda kuma makiya ba sa so. Za a zo ana ce maka kabila wance ai ita abin da yasa ba ta samun matsala saboda ita ita kadai ce, kabila wance ma kadai ce, kabila wance ma kadai ce. To wannan duk magana ƙarya ce. Wannan magana ce ta so a raba kan al'umma kuma a haifar da wata fitina da musiba a cikin al'umma. Da haka muna kira ga matasanmu waɗanda suke shiga social media su rinka ba da amsa daidai da wacce ta dace ta ilimi, ba ta tarzoma ba, ga masu irin wannan mummunar da'awa. Ƙarya suke yi cewa Shehu Ɗan Fodiyo da ya kafa daular Musulunci ko da ya zo ƙasar Hausa ya tarar akwai musulmai. Eh, ba wanda yake musu cewa Shehu ya tarar da musulmai, amma wane irin musuluncin? Musulunci na baki ne. Domin a lokacin akwai sarakunan musulunci, sarakunan Hausawa musulmai ne an yadda, amma suna tsafi, suna shan jini, suna bokanci, suna camfi, suna maita, suna bori. To.
Yanzu dan Allah, a musuluncin da Annabi ya zo da shi, duk waɗannan abubuwan kana yi kuma kana amsa sunan musulmi? Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Ko suna da'awar musulunci, amma ƙarya ne, da baki suka faɗa. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Dan haka ba muminai ba ne ba. Ko suna sallah, sallar tsafi ce, sallar bori ce. Wai sallah ita Allah yake so, ko ita kadai ce take zamowa addini, ko akwai wani abin da yake gabaninta? Akwai abin da yake gabaninta, shine aqida. Shi yasa za ku ga a Makka da'awar tauhidi Allah ya ta nannagawa, ya ta nannagawa kafin ya ce ayi sallah. Saboda sallar inda za ka yi ta in babu aqida, sallar ta yiwu? Ba ta yi ba. Kiristoci suna sallah, amma Allah ya ce aikin banza suke. Wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Suna sallah, Allah ya ce musu kafirai. Kuma manzo Allah ya zo ya tadda su suna irin wannan sallah, amma ya yaƙe su. Da haka Shehu ba ya zo ya yaƙi musulmi ba ne na gaske, ya zo ya yaƙi waɗanda suke amsa sunan musulmi ne amma suna shirka su, sun fake da rumfan musulunci suna yin abin da suka ga dama. Su ne wa rana yanka, su ne wa kogi yanka, su ne wa gumakansu yanka, suna shan jini. Yanzu wannan shine musulunci? Sannan maganar cewa da Shehu ya kafa daula ya ɗaɗɗora 'ya'yayensa a kan ƙasashen Hausawa, wannan sunna ce ta Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya karɓi tutar Shehu, Shehu bai yi yaƙi da shi ba. Ai ba dukkanin ƙasashen Hausawa Shehu ya yaƙi da su ba. Akwai waɗanda sun yadda da awar, sun yi musulunci na gaskiya. Abin da Shehu ya musu shine kawai miƙa musu mai tuta, ku sauna akan abin da kuke akai. To haka manzo Allah ya lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya rinka kiran ƙasashen kafirai akan su musulunta, qul ya ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'un bainana wa bain. Duk wanda ya musulunta, Annabi baya canja masa shugaba, sai ya bar shi akan haka. Illa iyaka a tura musu wanda zai karantar da su, wanda zai ilmantar da su a matsayin malami, ba wai shugaba ba. Da haka wannan sunna ce. To da haka ya ƴan uwa, mu gane cewa Shehu Dan Fodiyo, Allah subhanahu wata'ala ya jaddada rahama a gare shi, Allah ya masa albarkar da malamai suke cewa in ba don wannan da'awar ba mummuna ɓata gari ta makirci da san a fatattaka al'ummanmu da yankinmu, to da ka iya cewa Shehu Allah ya masa wata karama kwatankwacin irin mu'jiza, ba daidai ba amma tana kama da mu'jizar Annabi Ibrahim. Domin Annabi Ibrahim ne alaihi salatu wasalam, duk al'ummar da ta zo bayansa shi masa albarka take yi. Annabi Ibrahim ne kadai cikin annabawa wanda kowa zai ce nasa ne, nasa ne, nasa ne, ba tare da warewa ba. Yahudawa sun ce Ibrahim ba Yahude ne, Nasara suka ce ba Nasare ne, kai hatta maguzawan Makka suka ce Ibrahim namu ne. Bahaushe ya ce nagari na kowa, mugu sai mai shi. Amma Allah ya raba gaddama, ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. In ban da Shehu a ƙasar nan, wane ne wanda 'yan Izala za su ce nasu ne cikin malamai? 'Yan ɗariƙar Tijjaniya su ce namu ne, 'yan Ƙadiriya su ce namu ne, kowa ma ya ce namu ne, nagari na kowa, mugu sai mai shi, sai Shehu. Allah maɗaukakin sarki ya nuna albarka ga tafiyar wannan bawan Allah da alkhairi na jihadin wannan bawan Allah, wanda ko Turawan mulkin mallaka da hasada su sun san cewa Shehu Dan Fodiyo ba ƙaramin jarumi ba ne, kuma ya yi aiki na ayaba masa, ya saita al'umma akan turba madaidaiciya. Inda Shehu mulki yake so, da shi ne zai yi mulkin, amma Shehu bai mulki ba. A malintarsa ya ƙara rayuwarsa har ya koma ga Allah. To amma al'umma ba ta zamowa a watsa a tarwatse, dole sai da jagoranci. Kuma jagorancin nan amana ne, sai wanda ya dace ake sawa, ko na kusa ne ko na nesa ne. Allah maɗaukakin sarki ka jaddada rahama ga Shehu Dan Fodiyo. Allah ka yi albarka ga abin da Shehu Dan Fodiyo ya tafi ya bari. Allah, jihadin nan na Shehu Dan Fodiyo da ya tsole wa makiya ido, Allah ka dawwamar da tasirinsa da albarkarsa har ka naɗe ƙasarka. Allah maɗaukakin sarki, duk waɗanda suke so su kawo mana da'awa ta rabuwar kai, su tarwatsa al'ummar mu.
In 'yan cikin al'ummar ne ake amfani da su, Allah in suna da rabon shiriya da ganewa, Allah ka shiryar da su. Idan ba su da rabon shiriya, ya Ubangiji, ka wulaƙanta su irin yadda ka wulaƙanta Abdullahi dan Ubayyu dan Salul, wanda Yahudawa suka rinka amfani da shi don su tarwatsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jama'a. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Jihar mu ta Sokoto, muna jaje da dukkan abubuwan da suke faruwa. Ko shakka babu, duk mai hangen nesa da mai tunani ya san daman makiya ba za su taɓa barin irin waɗannan garuruwan namu su zauna lafiya ba. Wallahi duk waɗansu abubuwa da kuke ganin suna faruwa, kama daga fitinar da aka yi a Maiduguri da wacce ta dawo Sokoto, shiryayyen al'amari ne, shiryayyen al'amari ne. Saboda Maiduguri gari ne na Ƙur'ani. Farkon abin da za ka yi ka lalata musulmi, ka raba su da Ƙur'ani. Shi yasa yana daga cikin abin da ya tashi hankalin Annabi lokacin da aka kashe masa mahaddatan Ƙur'ani mutum 70 wanda ake kira da Ƙurra'u Zuha. Ya tada hankalin Annabi, sai da ya alƙunutu na wata guda yana tsine waɗanda suka yi masa wannan ta'addanci. To tarihi ne yake maimaita kansa. Duk lokacin da makiya suke so su lalata musulunci, to mahaddatan Ƙur'ani suke lalatawa, ko su kashe su, ko su sa musu shubuha, ko makamancin haka. An yi ƙoƙarin a kashe a zamanin Mai Tatsi ne, aka zo da shubuha, aka zuga mahaddatan Ƙur'ani suka shiga wani rintsi, ƙarshe bala'ai da musibu suka tafi da su. To wannan ne ba a haƙura ba, aka sake dawo mana karo na biyu. To haka ne al'umma ba za ta taɓa samun ɗaukaka ba matuƙar tana da kyakkyawan tarihi. To yana daga cikin tushe na kyakkyawan tarihin wannan al'umma shine Daula Usmaniya. Daula Usmaniya kuma nan shine cibiyarta. Don haka in ana so a rusa mu, dole sai an zo an rusa Sokoto, a ɓata mana tarihi, a rusa mu da tunani, a rusa mu da ƙarfin soja. To amma wa ya aballahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Ko ana ha maza ha mata, in Allah ya yarda wannan al'umma sai ta kai ga gaci. Kuma mu sani nasarar mu da ɗaukakan mu tana cikin wannan addini. Duk yadda za a kaɗa a raya, to kada mu sakaci da wannan addini. Shine ribar mu, shine jarin mu, shine ɗaukakan mu. Da shine Allah yake tsone idan makiyan mu. Sun fi mu kere-kere, amma har yanzu ba su haƙura ba. Sun fi mu arzikin duniya, amma har yanzu ba su haƙura ba. Su suna cikin kwanciyar hankali, amma har yanzu ba su haƙura ba. Sun talauta mu, amma ba su haƙura ba. Alkawarin Allah: wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Allah madaukakin sarki, ka raya mu da imani, ka kashe mu da imani, ka tashe mu da imani. Allah kai mana maganin makiyan mu, ka kame hannuwansu daga gare mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.